Gare su baƙin suna kuma. Wata ran muna wucewa nan muka ratsa unguwa nan da ƙafa muka je wani wuri, sai wani yake cewa su wane ne suka wuce. Sai ce, ah, dama wannan da muka gaisa shi shine wanan nan da muke ta ji, dama shine wanan nan. To baƙin suna ne aka kawo mishi. Sai ce ai ni na ɗauka zan gan shi wato irin masu shekaru ɗin nan masu kaza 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 kaza. Sai ya gani cikin sauƙi cikin mutane muna ta harka. Ni da Yusuf Ridwan ne muke wuce a lokaci. Amma shi labarin da ya kai mai kenan. Da wasu kuma suka ce su an kusa a fara jifanmu a cikin unguwan nan. Yana da shago a kasuwa ne, duk inda ya je nuna su ake. A lokacin rikicin zaɓe aka murɗa magana aka ce ai mu ba musamman Muhammadu Buhari. To ai wanda aka ce mai bai san Muhammadu Buhari kenan ana haɗa shi da talakawa ne, ko a ce ɗan PDP ne. Mu kuma abin da muke cewa shine ba mu da buƙatar mu wahalar da kanmu cikin al'amuran mulki, ba aikinmu ba ne. Musulunci bai aza mana wannan ba. Wa Allah nuna sai al'amura ahlahu. Mu duk wanda aka ce ahlul halli wal aqdi suka naɗa mana suka ce ga shugaba, shikenan. Mu ba mu da matsala akan kujera, mu ba kujerar ta dame mu ba. Mu tsaya mu yi karatun sunna mu yi aiki da shi, shi ya dame mu. Mu wai a zo wannan dan APC ne, wannan dan PDP ne, musulmi suna sallah masallaci ɗaya suna adawa da juna. Kun ga abin da nake gaya muku, in ka ƙi sharar masallaci kai na kasuwa. Mu mun ce sunna, wancan sun ce biɗa, ana adawa, an ce mun yi laifi. Wayoyi muke sha zuwa ake cewa za a yi mana nasiha, bai kamata ba a ce malamai suna haka. Ka kawo asarin musulmin farko ka gani mana abin da ake tuhuman wancan da shi na biɗa bai yi ne. In yana yi ba wai fada ba ne ake, ana haƙƙaƙa addini ne. Ka nemi bayan gaskiya ka bi, in ba haka ba kai ma ka zamo cikinsu a wuce wurin. Ba maganar sulhu ake yi ba. To ala ayyi halin, Allahul musta'an. Mun gode Allah, mun gode Allah, Allah sa mu dace da abin da yake so yadda da shi. Sha'anin shugabanci mu duk wanda aka naɗa, balle a ce musulmi, ai shikenan. Musulmi ya hau yana da wala'a kai tsaye daga wurinmu, mun yarda da shugabancin shi, ba ma damuwa ta wace hanya aka hau. Ta hanyar demokaradiyya, eh mun san demokaradiyya, malaman ƙungiya ma sun faɗi hukuncin shi, ba sai mun maimaita ba, mun san matsayin shi, kowa ma san. Ta hanyar magudin zaɓe, kai ta hanyar ma makami kisan kai, don kisan kai ya fi magudin zaɓe tsanani. Ai a yi juyin mulki da ƙarfin tuwo a kakkashe a hau, kamar yadda aka samu su Abbasiyun sun hau mulki, suka tura Umawiyun, aka yaƙi, aka zubar da jini, suka daidaita kan mulki. Hanyar da ka hau ahlus sunna ba sa kallon wannan. Ka daidaita a mulki shikenan, mu ba mulki ne matsalar mu ba. Da kai da wanda kake mulka, tsakaninmu da kai nasiha ne, a yi abin da ya dace. Amma zamar da abin nan ne abin yi, al'umma su zo wani zaɓe za a ji a tsara akwati a rungume za a yi faɗa, sai ka maka ce mu ba ma shiga wannan al'amar. Yan siyasa ne ko mu ba yan siyasa ba ne, mu ba irin waɗannan ba ne masu da'awar salafiya su fito suna mu yan PDP ne, PDP na mata asali ta Abuja. Wannan ku je ku yi abin ku can, amma salafiya babu ruwanta da wannan. Ku yi abin ku can, salafiya ba ta san wannan ba. To kun ji abin da muka faɗi, aka ce kaza kaza, ana ta hayaniya. To ka dawo ka auna da musulmin farko, yaya gaskiyan abin yake? Su musulmin farko haka suke lokacin Abubakar, zaɓen Abubakar, lokacin Umar da Usman, duka kowane tarkace ne aka ce ya taho, ko ahlul halli wal aqdi ne? Haka kowa ne zai shigo a ce da mace da namiji da yaro da babba, kowa sai ya fito wurin wannan. Ba kallafa mana ba addinin mu. Dattawa ne na ƙwarai Su ne za su zauna su naɗa wanda suke gani ya kamata ya shugabanci gari. Dattawa. Mu waye ne ba shi ya dame mu ba gaskiya. Ya yi ƙoƙari ya yi adalci a mai nasiha, shi kenan. Dattawa ke naɗa, amma ba kowane tarkace a ce kowa ya fito. Har wasu masu wa'azi da suka ce su ma salafiya suka ce wajibi ne wanda ma bai fito ba, ko ana tuhumar shi da ya ha'inci al'umma. Haka salafiyar ta zamo. Kuma in kai magana ce ka saba ma malam wane, malam wane yau da yaya ya kai wannan matsayin? Ba sai da ya saba ma wasu ba? Don haka shi ma saba ne ai. Duk wanda yake da dalili ya saba ma abin da bai da dalili. Wannan ƙofa a buɗe take, ba wanda ya isa ya rufe. To sai shi kuma ya zo da wani abu wanda yake ya saba ma sunna, to amma shi dai ba za a saba mishi ba shi. Kada ku damu, jilun ba'da jil duniya take tafiya. Wannan jama'a ga kwakwalwarsu, ga iliminsu, mablaghuhum min ilmi, ga abin da suka sani, suka gani, suka taba. To kai musu haƙuri. Shekara 50 duk wannan abin da suke tsaye a kai zai faɗi, zai yi rauni da izinin Allah. Saboda me? Tsayayyun abin da suke wannan suke faɗa akan abin da ka saba ma wannan, duk sun faɗi sun mutu. Zantukansu sun yi rauni. Yaran da suka fito suna sukan waɗannan abubuwan tun ba a jinsu, aka fara jin kalmomin, aka fara saba, 'yan ƙanana na ƙasa suna sauraron su, suna gane me ake ciki. To waɗannan ɗin su ne za su taso su mai gurbin wannan a cikin rayuwa. Amma waɗannan haka za ka mutu da ciwon kai, ba abin da za su canza sai ɗaya, biyu, uku kawai, ‘yan kaɗan cikinsu. Amma wannan dole za su tafi kamar yadda na sama da su suka tafi. A da ka isa kai magana akan Tijjaniya ka kwana lafiya? Ba ka isa ba. Tijjaniya kai magana kan ba daidai ba ne ka kwana lafiya, ƙarya ne. Amma da aka samu Malam Gumi ya tashi yana yi, sai da suka yi yunƙurin kashe shi so uku, kyawawan yunƙuri, Allah bai nufa ba. Aka yi hayaniyan tada hankali, kai ba zagin da bai sha ba, duk akan wannan. Amma da ya haƙuri ya tsaya yana mayyaze musu daidai da ba daidai ba. A yau in ka shekara maganar ɗariƙa ba wanda zai ma san kana yi ko ba ka yi. Ina waɗancan da suka tsaya tsayin daka su faɗa da shi, duk sun tafi. Wanda suka rage kawai 'yan ɗaiɗaiku ne da za ka nuna su da yatsa. Ƙarfin ya faɗi. Sai waɗannan da yaran ke sauraron shi, shi Malam Gumi, su yanzu suka cike wannan duniyan wa'azin. Yanzu duk bakinsu ake ji. Yanzu ya zamo a tarihi ake ambata waɗancan. To haka yanzu da aka taho ana magana kan waɗannan da suka ɗauki ikhwaniyya salafiyya suka baku, muka ce ba daidai ba ne kuma ba za mu yi ba. To su kansu yanzu ana faɗa wai tauraron suna tsaye cewa wannan abin da kuke faɗi ba daidai ba. Ga shi fa sun ga ɓatan a bayyane da idonsu. An ce su je su kashe wane, su kashe wane da sunayensu. Kuma amma duk da haka ba Boko Haram ba ne wannan. Wannan duk ba laifi ba ne.
Alherinsu ya fi yawa.
Eh, alherinsu ya fi yawa.
Sun karatun tauhidi.
Kuma suna da aƙida mai kyau, manhajinsu ne kawai kuke zargi ba kyau, kamar yadda muka ji shubuhan baya. Don haka babu laifi su ci gaba. Ana cikin wannan yanzu ne a wannan marhalar ake. Abin da ya faru da na baya haka nan zai sauko da izinin Allah. Yanzu yaran da ake zargi, yara suna ta sauraro, suna ta fahimta gari gari. Yanzu na gaya muku wasu nan Kwara suna ta ƙoƙari. Na gaya muku wai nan yankin kudanci na fara da shi, Lagos, suna nan suna ta ƙoƙari. Banda waɗancan da muka ji, ga waɗannan kuma yanzu da wanda Malam Ibrahim ya same su ya ce zai haɗa mu da su ma mai zance na duk a Lagos can gefen sun tsaya a kan da'awar salafiya kaɗai, ba sa cakuɗa ta da wannan. Wai can kenan da ba a ma san su da tsayuwa kan matsalolin sunna ba. To mu shigo nan, kullun jama'a muke ji daga ko'ina, ba mu taɓa ganin su ba, amma sai mu ga Allah ya kawo su. Wasu sun zo daga Jami'atul Islamiyya, sun zo Da manyansu da ƙananansu, har wanda ya kai abin da matsayi na PhD ya zo akan wannan da'awa, da wanda suke magister, masters sun zo akan wannan da'awa, duk sun mana muhadara a wannan masallaci. Da wanda suke a matsayi na licence ko baccalaureate, wannan BSc ko first degree, su ma ko BA ko BA, sun zo su ma sun mana muhadara na masallacin daban-daban. Daga Sudan su ma sun zo, da mai PhD da ƙasa da sun zo. Daga Masar sun zo. Wannan wanda suke karatu waje nake faɗi ma tukunna, duka sun zo sun mana. A lokaci guda kuma daga garuruwa yankin Bauchi an samu, an kuma samu a Gombe, an kuma samu a Gusau, nan ma gashi an samu a Zaria, nan ma gashi nan Lokoja ma da su, nan ma gashi mun samu wasu kwanan nan nan abin nan tsakanin Zaria da Kano, ya sunan su, Kwanan Dangora. Kuma an samu daga cikin garin Kano. Bi ma'ana daga wurare daban-daban, mu ba mu san su ba, ba mu san daga ina suka samu fahimtan ba, sai ga su muna ta haɗuwa. Idza jaa nasrullahi wal fath. Dan haka kun ga haske yana zuwa daga ƙasa. Kuma da wuya a ce ga wanda ya fahimci wannan hanyar wai ya batta ya koma baya. Haka imani yake na gaskiya. Saboda ka san wancan akwai fauda, ba za ka koma gare shi ba. Wanda jarabawa ma ya ɗibe shi, ya ji wa'azuzzukan cewa dole a ji a taimaki Usama, yana kan hanshi kaɗai ya rage yana jihadi kaza, da ya bar hanyar nan ya gaba da girman mai faɗin, ya tafi yana taimakon shi. Allah ya taimake shi, shi ma ya gane ashe fauda ne, ya ƙara dawowa. Wa alaikum assalam. Ya ƙara dawowa. Kun ga ashe kenan hanya Allah ya riga ya haskaka ta, sai nasara ake ta samu, masha Allah. In ba aikin Allah ba, waye zai iya wannan aiki? Ba ku san juna ba, ba ku taɓa ganin juna ba, amma kuna ta haɗuwa, kuna ta haɗuwa akan hanya mai kyau. To nasarar Allah ce ta zo. To za ku zo ku mai gurbin waɗancan. Yanzu gurba ake jarraban ku da shi, amma waɗannan duk za su yi gaba insha Allah. Ku nan gaba ku ne dukka masu wa'azi a ko'ina. To abin da kuke riƙe da shi, shi za ku yaɗa. Amma wanda ya ci da zuci ake cewa ko menene, ya kasa haƙuri, sai ya faɗi gefe, hanya kuma ta ci gaba da tafiya. To haka nan ghuraba'u suke haƙuri har su kai ga inda ake so. Za mu tashi a salisu ne. Law kana du'atu alal haqqi was sunna, da a ce dukkanin mai wa'azin duniya akan gaskiya yake da sunna, kamar da suke cewa in ka ji an ambaci wani, dukkan waɗannan manyan malaman ai duk suna son salafiya, ka bar shi a salafiya ne dukkan su. To falima hadha al-ikhtilaf? To inda duk kowa akan gaskiya ne, wannan saɓani daga ina? To walima za hadha at-tafarruq wat tanahur? Yaya za a yi a samu wannan irin rarrabuwa ɗin nan da faɗa da juna da ake yi? Fa hal al-haqq wal ijtima' yantajju anhu hadha at-tafarruq wat tanahur? Shin gaskiya, in ka zaɓi gaskiya ka bi ta, duk aka haɗu akan gaskiya ɗaya, zai ba mu natijan cewa a yi ta saɓani ana faɗace-faɗace zai yiwu? Ai guda ɗaya za a bi. Qala Mutarrif bin al-Shakhir: law kana hadhihi al-ahwa kulluha hawa wahidan laqala al-qa'il. Da a ce duk waɗannan son zuciya da kuke gani abu guda ɗaya ne rak, da mai faɗi sai ya faɗi cewa alhaƙu fihi, akwai gaskiya a ciki, da a ce duk a haɗa ake guda ɗaya. Falamma tasha'abat wa ikhtalafat Arafa kullu dhi aqlin anna alhaqqa la yatafarraqu. To lokacin da muka ga cewa tasha'abat wa ikhtalafat, ta karkasu gida-gida, ta yi sassaɓani tsakaninsu, Arafa kullu dhi aqlin, duk wani mai hankali, rahmakallah, duk wani mai hankali sai ya san annal haqqa la yatafarraqu. Ku kula da wannan kalmar, gaskiya ba ta karkasuwa. Magana Imam Malik ne, ai kullum muna faɗinta. Yace mal haqqu illa wahidun, al haqqu la yata'addadu. Gaskiya ɗaya ce, ba ta karkasuwa. To amma nan mun ga an karkasu. Tunda an karkasu, To akwai gaskiya. Ai ko nan gida Malam Abubakar Murgumi aljikan shi cewa.